Kyau a ce azuminsa bai yi kyau ba. Zai wahala sallarsa ta yi kyau a ce karatun ƙur'aninsa bai yi kyau ba. Zai wahala sallarsa ta yi kyau, sauran abubuwa a ce ba su yi kyau ba. Yasa da zarar an ji an ce mutum ya haye sallah, to sai a fara masa congratulation, sai a fara masa congratulation. To yasa ga shedan ya bi mu akan sallah a yau aka wayi gari ba abin da muka ɗauka da wasa, ba abin da muka ɗauka a wulaƙance irin me, irin sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa taba'u shahawati fa sawfa yalqauna ghayya, wa sawfa yalqauna ghayya. An ca fara koyon sallah tun daga shekara 7. Daga shekara nawa ka fara koyon sallah? Ka fara daga shekara 7? Kana koya ma 'ya'yanka sallah daga shekara 7? Ko za ku gane shedan ya samu nasara ko? Har a kai shekara 11, ana kai shekara 18, za ka samu kayi shekara 11 kana makarantar sallah. To sannan ake tsammani za ka iya yin sallah mai kyau. Saboda duk cikin ibadar da ka ji za a fara da sallah, don babu abin da ya kai ta wahala, ba abin da ya kai ta wahala. Yasa magabata suke tsoro matuƙa game da sha'anin sallah. Akwai nutsuwa, akwai ɗaukan lokaci a yi sallah, akwai ƙoƙarin kare mutuncin sallah. Amma ka duba rayuwarmu a yau, sallah kullum ƙara wulaƙanta ta ake yi. Sutura irin ta sallah ba ita muke ba a yau, ba damu da ita ba, ba damu da ita ba. Lokaci na sallah ba kowa ya kiyaye ba, nutsuwa na sallah ba kowa yake yi ba. Saboda haka an ɗauki duniya an sa ta a gaba, ta zo ta lalata mana sallah. Idan sallah ta ɓaci, to komai fa ya tashi a tutar babu. Allah ya kiyaye. To idan sallah ta yi kyau, to ana ganin insha Allah mutum ya haye. To daga nan ne wanda aka samu ayyukansa sun yi kyau, to daga lokacin zai fahimci insha Allahu yana jin ƙanshin aljanna, yana jin ƙanshin aljanna. To zarar an ce yanzu waɗanda suke bin shi haƙƙi su zo su karɓi haƙƙinsu, domin daga baya a lissafa abin da ya rage a gani zai kai shi aljanna ko bai kai shi aljanna ba. An auna sallar mutum ta yi kaza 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 ya yi, wane ne wane ne ya yi, ya ga tarin lada yana murna, alhalin ya ɓaro kansa aiki, ya cuci wancan, ya zalunci wancan. Da zarar an yi kira akan to Allah ya gama nasa bincike akan ayyuka, da yanzu waɗanda suke bin shi haƙƙi su kuma su taho. Nan ne ba za ka yi ta gani ana ta ɓullowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce waɗanda za su fara zuwa su ne waɗanda ya taɓa musu jini, wanda aka ya taɓa musu jini. An tsaye da mutum a gaban Allah ya taɓa jinannakin mutane. Matuƙar ya jefi wani da dutse ya masa rauni, ta an zo an yi bahasi, me yasa ka fasa mu wancan kai? Yau yana son haƙƙinsa. Wani ya maka ma wani sanda, ya rotsa masa kai, ya zubar da jini, sai ya zo ya karɓi haƙƙinsa. Wani ya sari wani da makami, ya tsinka masa jijiya, ya zubar da jini, zai zo ya nemi haƙƙinsa. Wani ya tura wani da mashin, ya masa rauni, yau zai zo nemi haƙƙinsa. Wani ya kaɗe wani da mota, ya ji masa ciwo, yau zai zo nemi haƙƙinsa. Wani ya maka ma wani wuƙa, ya masa rauni, zai zo ya nemi haƙƙinsa.
Wani ya kashe wani, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai zo ya nemi haƙƙinsa. Sai Allah, ni ba ma rauni kawai ba, kashe shi ne, kashe ni ma yayi, ina neman haƙƙina. Allah ka tambaye shi me yasa ya kashe, me na masa? Ka gane ai ladan da aka tara mutum, mutum yana murna, akwai matsala ko babu? Akwai matsala, wallahi akwai matsala, akwai matsala. Waɗansu sun kashe ‘ya'yansu, wa idan ma'udatu su'ilat, za a zo a tambaye su. Saboda haka a dinga ɗauka ana biya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu shawara, ya ce man kanat lahu mazlamatun li akhihi, duk wanda ya san ya cuci dan uwansa a nan duniya, to wallahi ina ba ku shawara, falyatahallalhu, yayi ƙoƙari ya warware daga nan duniya. Mutuncinsa ne taɓa, dukiyarsa ce taɓa, jininsa ne taɓa, ana ba ku shawara ku warware daga nan duniya tun kuna juya taro da kobo, kafin ku je ranar da yawma la yanfa'u malun wala banuna, kafin ku je ranar da babu taro babu kobo. Za a dinga ɗaukar ladan mutum ana biyan mutane. Yace wani ladansa zai ƙare, har a ɗauko zunuban mutane ana bar shi. Mutane suna ta zuwa, wannan ya yi min kaza, ya taɓa min jini na, a ce gashi. Wannan ya ce ya taɓa masa dukiyarsa, ya ce gani gashi. Wannan ya taɓa mutunci na, ya ce gashi. Ana ɗiba ana ta bayarwa. Mutum yana ganin suna ta ƙarewa, har ya ƙare gaba ɗaya, mutane suna ƙara zuwa. Allah ka kare mu daga cincirindo. Allah sa an kira mu ka kowa ya zo. Annabi sun zama ya wannan addu'a: Allah ina roƙonka, Allah saran da za a kira ni kada kowa ya zo. Isa manzo Allah ƙarshen rayuwa sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san na cutar da shi ya zo ya rama. Ba nan ne Ukasha ya samu dama ba ko? Ya ce yawwa, ai ka zane ni. Ya ce to zo ka rama. Ya ce yau zan rama kuwa. Ashe ba so yake rama ba, so yake taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbance shi. Saboda kai ka cutar da mutum, ya ce ne maka Allah ya saka ci an maka yafi dubu, akwai ranar yin dillanci. Ka cuci mutum, wai kana ɗaurin gindi a kotu, kana ɗaurin gindi a wajen 'yan sanda, wallahi kana jika ma kanka aiki ne, wallahi kana jika kanka aiki. Shedan ya kai ka ya baro ka, so yake kai asara gaban Allah ran tashi alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kun san al-muflis, kun san fallasashe? Suka ce wanda bai da kowa ya ma'aikin Allah. Ce a'a, fallas yana ranar lahira. Mutumin da aka auna ayyukansa na alkhairi ga suna, alhamdulillah, ya yi sallah mai kyau, ya yi zakka, ya yi azumi, ya yi sadaka, duk gashi nan an karɓa, an ba shi ladan shi, amma ya kasa tafiya da ladan, duk ya ƙare wajen biyan mutane. Har ladan ya ƙare, a fara ɗaukan zunuban mutane ana ba shi. Dan idan mutum ya zo karɓan haƙƙinsa, aka ce ai ladansa ya ƙare, sai ta Allah bai da lada, ni ina da zunubi, ai a ɗebo daga cikin zunubai na kafin ni ma a zo kaina, kaga an rage min aiki. A ɗebo a jibga maka, ba mai tausaya maka ba a wannan ranar. Ɗa ba zai tausaya ma uba ba, uba ba zai tausaya ma ɗa ba, mata ba za ta tausaya ma miji ba, miji ba zai tausaya mata ba. Wannan ranar rana ce ta nafsi nafsi. Manzo Allah sai a waye gari yanzu duk ladan sa ya kare, sai tarin zunubai kawai, da shi zai tafi wuta. Yana ji yana ganyen aljanna, wallahi ya rasa ta, saboda ya yi rayuwa yana fama da zalunci. Kaga mutum ya rufe idonsa malam, yana ta zaluntar mutane, shi dai ji daɗi a duniya, shi dai wadata a duniya. Wallahi masifa ne, masifa ne. Yanzu ko a duniya na irin da ake da lokacin muna aiki, ana biyan albashi ne a tebul, za a zo a biya ka, ba wani banki, ba wani abun nan.
Idan mutum na da cin bashi da yawa, ya ake yi? Suna nan sun yau za biya albashi, suna da labari, za su taru a ma'aikatar. Kana fitowa ban ko wannan ce ban, wallahi wani ba zai koma gida da komai ba. Sai wannan almuflis kenan ko? Almuflis kenan. Gashi ya karɓi albashi, amma duk sun kare biyan bashi. To akwai wanda zai samu kansa akan wannan ranar lahira. Allah ya tsare.